Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da dakarun Hisba a jihar domin fara aiki da kuma taimakawa jami'an tsaro. Wata babban kotun tarayya da ke Kano ta dakatar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano daga tuhumar mawaki Dauda Kahutu Rarara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da dakarun Hisba a jihar domin fara aiki kuma da taimakawa jami'an tsaro. Masana na ganin lamarin ya karawa hukumar Hisba ƙarfi a arewacin Najeriya kuma zai taimaka wajen rage badala. Ma'aikatar addini ta jihar Sokoto ta wallafa a Facebook cewa kwamandan Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya halarci taron. Rahotanni ya nuna cewa gwamna Ahmed Aliyu na jihar Sokoto ya jagoranci kaddamar da 'yan Hisban a ranar Alhamis. Ahmed Aliyu ya yi kira ga 'yan Hisba da su kasance wakilai na gari ta inda ba za su yi amfani da aikin wajen musgunawa al'umma ba. Gwamnan ya ce 'yan Hisba ba kamar 'yan sanda ba ne, saboda haka idan suka kama mutum su mika shi ga jami'an tsaro. Muna son tsaftace jihar mu daga badala kuma kawo ɗabi'u na gari da wasu abubuwan addini, saboda mafi yawan mutanen Sokoto musulmai ne. Bayan samar da ofis da motoci, mun ɗaura mutane masu nagarta da za su kula da ayyukan Hisba, in ji gwamna Ahmed Aliyu. Daily Trust ta wallafa cewa Professor Sambo Junaid ya wakilci mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci a ba Hisba cikakken iko. Sarkin Musulmi ya ce ta hanyar ba su cikakken iko ne kawai za su iya yin aiki kamar yadda ake tsammani. Wani malamin addini a jihar Sokoto, Ustaz Muhammad Usman, ya zanta da Legit cewa abin farin ciki ne yadda ayyukan Hisba ke kara karuwa. Ustaz Muhammad ya kara da cewa abin da Sarkin Musulmi ya faɗa gaskiya ne, ya ce dole ne a ba 'yan Hisba cikakken iko idan ana so su yi aiki da gaskiya. Babban kotun tarayya da ke Kano ta dakatar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano daga tuhumar mawaki Dauda Kahutu Rarara. Hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta bayyana yadda mawaki Dauda Kahutu Rarara. Hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta bayyana yadda mawaki Dauda Kahutu Rarara ya karɓo takardar dakatar da ita daga tuhumarsa dangane da zargi da take mishi na laifin yin waƙa tare da sakinta ba tare da sahale mishi ba. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, ya sanya wa hannu ya bayyana cewa an dakatar da hukumar da wakilansu daga tuhumar mawakin. Idan ba a manta ba, tun a makon da ya gabata ne hukumar tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha ta shigar da mawakin kara a wata kotu da ke Nomasland a jihar Kano bisa zarginsa da laifin yin gabansa na yin waƙa tare da sakinta ba tare da kawo hukumar ta yi aiki da doka ta sahale ba. Kawo wannan lokaci lauyoyin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano na yin nazari kan umarnin kotun. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.